Ka'idar da Amerika ta shimfiɗa. Amma za ka ga daga ƙarshe ai ba bi ƙa'idar Amerika ɗin ba. Sojojinmu sun yi ƙoƙari da wannan jiragai, kuma a lokacin da muke buƙatar wannan jirage, duk wata umarni da Amerika ta shimfiɗa za mu ce eh, mun yarda, saboda mu mallaki jiragen. Amma da aka mallaki jiragen, in baka fahimta ba, a nan Kano aka ajiye su, kuma sun sha kai hari Zamfara, Sokoto, Kebbi. To kaga wannan lokaci, ina tabbatar maka shugaba Muhammadu Buhari banda ina da kishin ƙasa, haka ba za ta faru ba. To shi yasa kullum a tarihin Najeriya shugaba Muhammadu Buhari abin yabawa ne. Amma abin mamaki, Umar, da mutane suka mai da mutuwa kamar biki. Ka ji mutane suna murna, suna shewa wai Buhari ya mutu. Ai wannan kafofin yaɗa labarai na zamani ɗin nan an ɗaure wa jahilai marasa tarbiyya gindi, mutum ya zauna ya faɗa abin da yake so bayan ba shi da masaniya akan abin.
Amma misali ba sa ganin kamar lokacin sa ne shinkafa shiru, kwamanda, ciki wayan ba komai misali, kwamanda.
To ka ɗauka cewa ai shi zamani, Ubangiji yake cewa ya rantse da zamani. Duk zamani idan ya zo, ko ka yadda ko kar ka yadda, dole ka zama kana cikinsa. Kuma dole ya ci ka da yaƙi. Za ka ga cewa game da rashin abinci ko tsadar abinci, duniya ce gabaki ɗaya, su ma waɗanda suke ba da abincin za ka ga rayuwar talakawansu ta canza. Amma wannan mu abin da ya sa yi tasiri sosai, saboda muna da 'yan kasuwa marasa adalci, 'yan kasuwa mene, 'yan kasuwa da suke neman kuɗi ta kowace hanya, ba tausayin al'umma suke ji ba. A Najeriya ne za ka wayi gari yau da safe ka je ka siyo kaya, da rana ya tashi, da yamma ya sake tashi, da la'asar ya sake tashi. A Najeriya ne 'yan kasuwarmu ba za su taɓa in da safe ba za su buɗe kanti ba sai sun hallara tukunna, sannan su ce ga inda za a sai da farashi. A fito saboda rashin tausayi, saboda rashin kima al'umma. A Najeriya ne ake wannan, ba ma irin jihar Kano. Ƙalilan ne waɗanda suke jin tausayin al'umma ga 'yan kasuwar jihar Kano. Su dai su tara, su tara, su tara, ga su nan ga riba nan tana bin su, kuma ka san Allah ya ce ya tsinewa mai karɓa, ya tsinewa mai bayarwa, ya tsinewa mai ci, ya tsinewa wannan ya ɗaure gindin aka ci. Amma ba abin da ya dame su da wannan. Ga kuɗin ruwa, su je su ciwo bashi a banki.
Yaki halak yaki haram dai.
To ai ƙwara ma haram ɗin tasu kashi 80 ne daga cikin 100, ba neman kuɗi suke yi ta halak ba. To duk wannan sun taka rawa a lokacin da al'umma suka shiga halin ƙaƙa na kayi, a lokacin da mai girma shugaba Muhammadu Buhari ya zama.
Ba ku ba shi shawara ba a lokacin, misali ku ce ga halin da ake ciki, ga 'yan kasuwa, ga abin da suke.
Ai ina ma magana so nawa ina cewa 'yan Najeriya su yi haƙuri, nan gaba kaɗan za a samu mafita. Ai ya sha faɗa haka.
Ai wai misali ku kun san kuna cikin talakawa, kuna cikin 'yan kasuwan nan, kuna shiga jihohin ƙasar nan, kudu da arewa misali. Sai ku ce Malam Buhari, ga shi yau Kano ana kaza, Kaduna ana kaza, Ekiti, Jos ana kaza.
Wallahi ka san Allah, shugaba ina da kunnuwa da yawa, ina da idanuwa da yawa. Ka san da sha'anin shugaba, galibi 'yan koransa ko kuma in ce jami'an tsaro wanda suke kusa da shi, galibi ma sai an so jaridar da za a karanta, musamman ma ake musu jaridu, saboda dukkan abin da halin da ƙasa take ciki ba za a sanar musu ba.
Don kan hankalinsu ya tashi.
Don kan hankalinsu ya tashi, ko kuma izo waɗanda suke da haƙƙin wannan abin ya ce kun ci amana da sauransu. Amma duk da haka muna gaya masa shawara. Akwai lokacin da na je wajen sa, har ma hoto muka ɗauka da shi aka yi posting. Nake cewa ranka ya daɗe, ƙasar nan ina ganin mafita shine mu koma noma, ni yanzu na koma gona. Yace kai wa, na gaya masa ni da shi, yace ka wa kanka kiyamul laili. Nace to don haka duk waɗanda za su yi noma, ranka ya daɗe, a taimake su. Yace a kai muke. Ni da shi ne, Allah ya gafarta masa.
A lokacin an ƙaddamar da shirin nan na Anko Barowa kenan.
Lokacin an yayi nisa ma, mutane da yawa sun samu fa'idar wannan shirin.
Na sar kenan.
Yawwa.
To ai wasu na ganin kamar wai waccan murna da wasu daga cikin al'umma suke yi akan rasuwar da shi marigayi tsohon shugaban ƙasar ya yi ba zai rasa nasaba da irin yadda ake ganin ya tafiyar da mulki ba, yadda talaka ya tsaya kai da fata kusan shekaru 20 talaka ya yi yana fafutukar ganin tabbatuwar mafarkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan ya zamo shugaban ƙasa a wannan ƙasa.
To kaga
Amma kuma bayan da ya zama, sai ya zamo wai kamar shugaban ƙasar ma bai san ma abin da talakawan suka yi ba.
To sai ka ɗauka a wancan lokaci waɗanda suke yanke hukunci mulkin soja ne. Bai wuce 'yan majalisa su 11 ba ko 12. Duk abin da suka ca digiri shi kenan ya tabbata.
A'a, wai na wannan farar
Ina zuwa tukunna. Ya tabbata. Wannan kuma sai zama mulkin farar hula, akwai mulhuka guda uku. Akwai ɓangaren Senate, akwai ɓangaren 'yan majalisar tarayya, kuma akwai ɓangaren gwamnatin tarayya. Wannan bata isa ta gabatar da wani abu ba idan ba wannan majalisu sun yadda ba. To kaga ina da bambanci da wancan mulki da mutane suka ringa ganin aikin shugaba Muhammadu Buhari a zahiri. Babu je ka dawo.
Wancan lokacin ɗebi da kanka ne kawai.
Wancan lokacin ba wancan lokaci ba lokacin da ya da kanka ba ne.
Nufi na kawai mutum
Soja malamin kansa.
Soja malamin kansa. Yawa, wannan lokaci doka ce da doka ce kawai in suka zartar shi kenan. Amma wannan lokaci Allah ya haɗa mu da 'yan majalisa kuma marasa kishin ƙasa da marasa kishin al'ummar ƙasa. Sai abin da suka ga dama suke yi. To kaga wannan ina ɗaya daga cikin dabaibayi da iwa gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, 'yan majalisar tarayya da sanatoci, saboda yanda yake da kishi, su ba su da kishin ƙasar, ba su da kishin al'ummar ƙasar, illa kishin aljihunsu.
Kuma sai ya samu sahale wasu sannan zai
Kuma sai ya samu su wasu sannan ya gabatar da abu. Ka sani shi da kansa yake cewa wallahi ni ban san wani abu faɗin ba. Sai da Audu Mumuni ya zo ya fasa kwai, saboda shi ma lokacin ya rasa mukaminsa. Ya fasa kwai cewar ga abin da ake, ga abin da ake. Shugaba Muhammadu Buhari ya ce wallahi ban sani ba. Kuma bai sani din ba. Amma su 'yan majalisar nan su suka san wannan, saboda abin zai zama fa'ida a gare su ba fa'ida ga al'ummar ƙasa ba. To kaga duk ya gamu da wannan tsitsigen. Shi sa duk abin da kake gani Muhammadu Buhari ba za ka ga picture ɗinsa kamar ta farko lokacin da yake soja ba, saboda wannan tallaki da zabaibayi da 'yan majalisa da sanatoci suke yi. Sun lalata komai, kuma har yanzu su ne suke lalata komai a ƙasar nan. Har yanzu su ne dai, saboda za ka ga cewa idan ka ga na bara sai ka ga ƙwara na baran da na bana. Hakanan suke neman kuɗi suke zuwa, saboda dama sun tafi a cikin talauci. Wasu hatta rigar da za su yi kamfen za ka ga mai gidansu ne yake ɗinka musu.
Amma me yasa zaka ɗora alhakin hakan akan 'yan majalisa?